Sabunta fata ga ɗaliban Arewa maso gabashin Najeriya, wanda ɗan majalisar dattawa na jihar Borno ta Tsakiya ya ba da tallafin jarabawan JAMB ga ɗalibai 2,000 maza da mata a mazaɓarsa, cikinsu har da wanda rikicin Boko Haram ya hana su karatu a baya. Sanata mai wakiltar Borno Tsakiya, Barista Kaka Shehu Lawan, wanda ya wakilce shi Usman Alkali, ya bayyana dalilin da ya sa Sanata Kaka Shehu Lawan ya ba da wannan tallafin ga ɗaliban mazaɓansa.
So ya ga wannan abun ya yi kyau, ya dace ya tallafa wa talakawa, yaran talakawa mara masu ƙananan marasa galihu, ya biya musu kuɗin yara 2,000 za ka biya musu kuɗin makaranta na JAMB fee za su samu su shiga. Kuma muna hoping cewa in sun samu sun yi wannan JAMB din, maybe akwai tallafi masu zuwa in Allah ya bashi dama, zai ba su ƙarfin gwiwa su ci gaba da karatun su har zuwa mizani da suke so.
Usman Alkali ya ce ɗaliban ƙananan hukumomi takwas ne suka amfana da wannan tallafin, sun haɗa da Bama, Ngala, Kala Balge, Dikwa, Mafa, Konduga, Maiduguri da Jerin jihar Borno.
Eh, a cikin mazaɓa takwas ne yanzu da an yi selecting din yara 2,000. So mun yi spreading din shi across the eight local government na Borno din. So AMC da Jere suka samu lion share, amma other states, other local government sun samu fair amount of people da suka yi producing.
Ya yi kira ga ɗaliban da suka samu tallafin su mai da hankalinsu kan karatunsu da kuma fatan nasara a jarabawan da suka saka a gaba.
Kiransu da su mai da hankali su yi karatu, su yi ƙoƙari su samu wannan, dan da karatu shine kowa mutum zai iya samun ya ginu ya zama mutumin kansa. So su sa hankali dan Allah, sun samu sun yi wannan JAMB din, duk sun samu scholarship, sun samu makaranta, su sa hankali su yi karatu don su zama future leaders mu.
Waɗanda suka samu tallafin sun bayyana farin cikinsu matuka ga Sanata Kaka Shehu Lawan da ya taimaki rayuwarsu wajen makaranta.
Muna matuƙar godiya ga wanda ya tallafa mana, Sanata Kaka Shehu Lawan. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya ɗaukaka shi. Iyayenmu da ba su da ƙarfi da su ma suka samu aka taimaka mana, za a tallafa musu bi karatun da mun gode. Insha Allah mu kuma za mu jajirce insha Allah.
Waɗanda suka tallafa ganin al'amuran sun tafi daidai yadda ya dace sun ce kaɗan daga cikin alkawarin da Kaka Shehu ya ɗauka a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe.
Muna gode wa mai girma Distinguished Senator Barista Kaka Shehu Lawan yadda ya tallafa wa ɗaliban makaranta na Borno Central har na ɗalibai 2,000. Dama abin da muke tsammani kenan, abin da muke expecting ya zo ya yi. Muna ba wa mutane haƙuri, insha Allah rabbi a gaba abin da zai dawo fiye da wannan abin ne.
Senator Barista Kaka Shehu Lawan, taimakon da ya yi ma mutane, idan ka dubi yara ne talakawa wanda less privilege ne, vulnerable, kuma orphans ma akwai a cikinsu, wanda ya taimaka musu. Wannan zai kawo ci gaba sosai a ɓangaren ilimi a Borno Central, ba ma Borno Central kadai ba, Borno State, ba ma Borno State kawai, entirely Nigeria, don zai yi wiping din insurgent din abin da halayen da mutane suna cikin wannan abin.
Mun gode a Senator Kaka Shehu Lawan, abubuwan da ya yi. Akwai abubuwan da yake zuwa ƙasa har yanzu ma youth na Borno Central. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, nan da ba da jimawa ba, insha Allah za su gan abubuwan da yake tafiya a ƙasa ma youth na Borno. Mutumin zai yi karatu ko baya karatu, ko Alkur'ani yake yi, duk in Allah ya yarda akwai abubuwan da yake zuwa Borno Central nan da ba da jimawa ba.
Daga Maiduguri, Audu Abba Kurama, WTV.